Wani mutum ya waye gari cikin su ja'ian, yana mai jin yunwa, faqad bara'at minhum dhimmatullahi tabaraka wa ta'ala. Amincin da Allah ke ba bayansa na ƙwarai, to ta barranta da gare babu su, babu amincin Allah. Don haka yanzu they are on their own, su kare kansu. Amma dai kariya wadda Allah ke ba bayansa da masu yi mai da'a, to ba su da ita. Allah ya janye abitai. Riba ko kaɗe baka ci riba ba. Don haka wacce riba za ka ci bayan Allah ya jaye ma wannan kariya ta tsari da taimako? Allah ya jaye ta daga gare ka, wacce riba za ka ci a ce ka ci riba? Babu. Yace rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito cikin littafin sa Al-Musnad, wa Abu Ya'la da Imamu Abu Ya'la, wal Bazzar da Imamu al-Bazzar, wal Hakim da Imamu Hakim. Kaga malamai huɗu kenan ko? Imamu Ahmad da Abu Ya'la da Bazzar da Hakim. Sai Hafizul Munziri rahimahullahu ya ce wa fi hadhal matn garaba, amma kuma akwai garaba cikin wannan matani. Me garaba? Rauni, alama ta rauni. Akwai rauni cikin wannan matani, wannan matanin akwai garaba. Wa ba da asanidihi, amma sashen isnadodinsa jayyid, masu kyau ne. Wa qad zakara Ruzainun, ɗaya daga cikin marwayata hadisin wanda ake kira Ruzain, ya ambaci shatarahul awwal, ɓangaren hadisin na farko. In kun lura, hadisin yana da ɓangare biyu. Ɓangare na farko ya ce manihtakara da'aman 40 lailatan faqad bari'a min Allah wa bari'a Allahu minhu, shine ɓangaren farko. Ɓangare na biyu, wa ayyuma ahli arsatin asbaha fihim imru'un ja'ian faqad bara'at minhum dhimmatullahi tabaraka wa ta'ala, shine ɓangare na biyu. To sai Hafizul Munziri ya ce Ruzain ya ambaci ɓangare na farko na hadisin, walam arahu, amma ban gan shi ba, fi shay'in, cikin komai, min al-usul, na littafan da ya kawo, allati jama'a, waɗanda ya tara shi Ruzain ɗin. Na bincike wannan hadisin cikin littafai na hadisi, na manyan littafai na hadisi, ne usul, manyan littafan hadisi, ban ga wannan hadisi ba. Ba za a gan shi ba don ba hadisi ne mai kyau ba. Wannan hadisi, hadisi ne munkar, hadisi ne munkar. Dama ba ya yi ishara ba, ya ce wa fi hadal matan garaba, kaga yana ishara game da raunin hadisin ko cewa yana da rauni. Haka yake, hadisin yana da illoli guda biyu a taƙaice, sun yi biyu, amma dai bari mu faɗi biyu. Na farko, cikin isnadinsa akwai wani na Abu Bishirin Al'amluki. Abu Bishirin Al'amluki ɗin nan da'ifi ne ga malaman hadisi. Ita ce illa ta farko kuma ƙarama. Sai illa babba, bayan Amluki akwai wani na Amr ibn al-Husayn al-Uqaili. To shi wannan Amr ibn al-Husayn al-Uqaili matarukul hadisi ne. Yanzu mun samu illoli guda biyu ko? Ko wace ta isa ta yi disqualifying ɗin hadisin, ko wanda adda sauƙi. Hadisi cikin isnadinsa akwai mutum da'ifi. Me sunan wannan hadisi? Da'ifi. Ita ɗaya ta isa ta yi disqualifying ɗin hadisin ko ya zan da'ifi. To kuma sai an ka samu hadda matarukul hadis. Hadisin matarukul hadis me suna ne? Mu da'ifun jiddan. Kaga da'ifun jiddan ko? Madalla. Don haka in mun ka tsaya ko daga waɗannan illolin guda biyu, hadisin mu ya zan me kenan? Ya zan da'ifi, ko ma mu ce da'ifun jiddan tun daga matarukul hadis cikin isnadin. Hadisin ya zan da'ifi, kaga bai inganta ba ko? To yanzu cikin abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me ya tabbata manzon Allah ya ce game da ɓoye abinci? Abin da ya tabbata shine manzon Allah ya ce manihtakara fa huwa khati'un. Duk wanda ya ɓoye abinci har yayi tsada, ya zama mai laifi. Ga lafazi na biyu ya ce la ya hatakiru illa khati'un, ba mai ɓoye abinci har yayi tsada illa mai laifi. Waɗannan nace muku zuwa abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu diba matanin wannan hadisin, manihtakara da'aman 40 lailatan faqad bara'a min Allah, yayi daidai da waɗancan da na tabbata. Madalla. To yanzu hadisi da'ifi sai ya saba masahihi, me sunansa? Munkar. Don haka shi yasa an ka ce wannan hadisi hadisi ne munkar, asalinsa da'ifi ne, to kuma ya saba ma waɗanda na inganta, don haka ya zama munkar. Muna tare? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci.
Na faɗa muku duk abin da za mu karanta yau babu guda wanda ya tabbata. Biyun can da mun kai jiya su ɗayan sun ka tabbata game da ihtikari. Iyaka mu karanta, kamata ya mu ƙetare su mu buɗe wani shafi. To amma tun da dai littafi ne ake biya haka, to ba a ƙetaral. Dole ko ba su tabbata ba dai a karanta, amma kuma amana ta ilimi a yi bayanin cewa ba su tabbata ba. Wannan na ɗan Umar bai tabbata ba. Mun ji ɗaya, kowa ya wa annabi salati, Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba daga na ɗan Umar sai na uba ne Umar. Yace wa an Umara radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama aljalibu marzuqun wal muhtakiru mal'unun. Magana ta ƙare, kurma ya makabci. Rawahu Ibn Majah wal Hakim kilahuma an Ali ibn Salim ibn Thawban an Ali ibn, nan sai ya sami ne Yazida. Ku me yasa me ku? A kuskure ne. An Ali ibn Zaid ibn Jud'ana. Ali ibn Zaid ne ba Yazida, babu ya'un ɗin nan, kutse ce. Qala al-Bukhari wal Azdi, qala al-Bukhari wal Azdi la yutaba wa Ali ibn Salim ala hadithihi hadha. Qala al-Hafiz Zakiyuddin la a'lamu li Ali ibn Salim ghayra hadha al-hadith wa huwa fi idad al-majhulina wallahu a'lam. Hadisi na gaba shi ko an karɓo shi daga Sayyidina Umar, mahaifin ɗan Umar kenan ko, yadda Allah tabbata gare shi. Sayyidina Umar ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce aljalibu marzuqun, wanda ke ɗauko abinci da wani gari ya kawo wani gari shine jalib. Ina fatar kun fahimta. Mai ɗauko abinci, mai safara abinci da wani gari, ka tafi misu Ɗandume ka ɗauko shinkafa, ka tafi Niger ka ɗauko masara, ka tafi inda aka doya ka ɗauko doya ka kawo Sokoto, kai ne aljalib. Duk mai fataucin abinci shine jalib. Mai fatauci, mai ɗauko kaya da wani wuri ya kawo wani wuri. Muna tare? Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljalibu, mai fataucin abinci, marzuqun, wanda ake arzitawa ne. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya samu kasuwancin nan nashi albarka, sai ya arzita shi, ya haɓaka dukiyar tashi. Abin da yake yi daidai ne kenan ko ɓanna ce? Daidai ne. Wal muhtakir, amma mai ɓoye abinci har yayi tsada, mai ihtikari, mai hoarding, shi kuma mal'unun, tsinanne ne, sai an ɗebe mai albarka. Abin da yake yayi daidai? Bai daidai ba. Kaga jaza'an wifaqa ko? Wannan da ke yin abin ƙwarai za a taimakai a sa arziki ne albarka. Wannan da ke wahal da mutane, shi ko Allah zai tsine mai albarka, zai haɗu da tsinuwa da wurin Allah. Sai ya ce rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin, wal Hakim, da Imam Hakim, kilahuma, duk su biyun sun karɓi wannan hadisin ne an Ali ibn Salim ibn Thawban, daga wani nan Ali ibn Salim ibn Thawban, shi kuma ya karɓo an Ali ibn Zaid ibn Juda'an, daga Ali ɗan Zaid ɗan Juda'an. Kun ji yadda asalin hadisin yake ko? Sai Hafizul Munziri rahimahullahu ta'ala ya ce wa qala al-Bukhari wal Azdi, da Imamul Bukhari da Imamul Azdi sun ce dangane da wannan hadisin, sun ce la yutabu wa Ali ibn Salimin, ba a wa Ali ibn Salimin ɗin can da a cikin Ali ibn Salim ibn Thawban wanda a cikin isnadin, ba a yi mai mutaba'a ala hadisi hadha, akan wannan hadisi, saboda raunin da ke ga Ali ibn Salimin, ko da mutaba'a ya samu, mutaba'a ba ta ƙarfafa hadisinsa. Shine ma'anar la yutaba'a ala hadisihi. Ba ka ganin mutum in mai rauni ne, rauni mai sauƙi, kamar a ce me illatai, sai a ce raunin hadda. To in ya samu mutaba'a, wani mai rauni irinsa kuma, shi ma rauni mai sauƙi ba mai tsanani ba, sai a haɗa masu rauni biyu su ba mu mi? Su ba mu hadisi hasanun, sai a hassana su. Ina fatar kun fahimta. To amma in rauni yayi yawa ga mutum, raunin yana da tsanani, to ko mutaba'a ka sa, mutaba'an nan ba za ta ƙarfafi hadisin ka ba. To.
To shi abin da Imam al-Bukhari da Imam al-Azdi shaidar da sun ka bayar akan wannan bawan Allah kenan, Ali ibn Salim ibn Thawban. Sun ka ce la yutaba wa Ali ibn Salim ala hadithi ya ba a yi mai mutaba kenan, koda ya samu wani mutaba'a ba za ta karfa hadisin sa ba. Don me? Saboda irin raunin da aka gare shi. Ashe rauninsa ba ƙaramin rauni ba ne, rauni ne mai ƙarfi. Mun ji ɗaya. Ashe kenan cikin isnadin akwai me? Akwai Ali ibn Salim ibn Thawbana da ifi ɗaya. To sai na biyu wanda ba su yi magana game da shi ba, Ali ibn Zaid ibn Jad'ana. Shi ko shi ba sai na mun kawo shi wurare da yawa cikin wannan hadisin ko. Me matsayin Ali ibn Zaid ibn Jad'an? Shi ma da ifi. Kaga yanzu mun samu da ifai guda biyu cikin hadisin ko? Da ifai guda biyu cikin hadisin. To a kansu sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Kaga duk da yake ma'anarsa tana da kyau, aljalibu marzuqun, mai ɗauko abinci da wani gari ya kawo garinsu ya sayar don a samu sauƙi, za a arzikta shi, Allah zai haɓaka arzikinsa. Wal muhtakiru, shi ko mai ɓoye abinci sai ya yi tsada ya sayar, mal'unun, shi ko za a tsine mishi albarka. Kaga bai tabbata ba, amma da ya tabbata me yake nuna muna? Yana nuna muna haramcin ihtikari, ɓoye abinci har ya yi tsada. Tun daga shi har tsinuwa ana samun sababiyar yin haka nan. Allah ya tsare mu daga tsinuwa. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Qala al-hafiz Zakiyuddin, Hafiz Zakiyuddin ya ce la a'lamu li Ali ibn Salim gaira hadha al-hadis. Shi Ali ibn Salim ibn Thawban wancan da Imam al-Bukhari da Imam al-Azdi sun kawa shaida sun kace ba a yi mai mutaba'a akan wannan hadisi nashi. Sai ya shi ko wannan Hafiz Zakiyuddin ya ce ban san yana da wani hadisi ba in bancin wannan. Wannan da an ka ce ko mutaba'a ya sama ba ta ƙarfafa shi. To shikenan an huta da shi. Kaga bai ruwaito zai yi balle ya wahalshe mu, inda duk mun haka gare mu ce ai akwai cikin isnadin bai inganta. Wanga ɗayan ruwaito kuma ga matsayi ne, don haka mun huta. Mun huta ko ba mu huta ba? Wa huwa shi Ali ibn Salim ibn Thawban ɗin nan fi idadil majhulin, yana cikin waɗanda ake kidan yawa majhulai. Ba a ma san kenan wani irin majhuli, majhulil hal, ba a san halinsa ba. Wallahu a'lamu. To a taƙaice dai wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa anil Haytham ibn Rafi'in an Abi Yahya al-Makki an Farrukh maula Uthman ibn Affan radiyallahu anhu anna da'aman ulqiya ala babil masjid, cewa an kawo abinci an jefar, amma nan ba jefarwa za mu cewa ba, an kawo abinci an ajiye bakin ƙofar masallaci. Da in mutum na da abin da zai yi sadaka da shi, sai ya ɗauko ko ya kawo bakin ƙofar masallaci ko ya kawo cikin masallaci ya ajiye, sai ya tafiyarsa. Da zuwa an ka iskan ma abinci ko wani abu cikin masallaci, an san na sadaka ne, sai a raba ma mabukata. To wata rana ana zuwa bakin ƙofar masallacin Madina, sai an ka iskan ma ga abinci na wani ya ajiye ya tafi. Muna tare? Fakharja Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sai Sayyidina Umar dan Khattab yadda Allah tabbata gare sai ya fito. Wa huwa amirul mu'minin yawma idhin, lokacin nan shine sarkin musulmi. Faqala Sayyidina Umar da ya ga abincin nan ƙofar masallaci, sai ya ce ma hadha ta'am, me labarin wannan abincin? Ai ma khabaru hadha ta'am ko ma sha'anu hadha ta'am, me labarin wannan abincin wanda an ka aje ƙofar masallaci na menene? Faƙalu, sai sun ka ce da'amun juliba ilaina, abinci ne da an ka kawo muna. Juliba, abinci ne da an ka kawo muna. Ilaina au alaina, shakkar rawi. Juliba ilaina ko juliba alaina, duk ma'anarsu guda. Abinci ne an ka kawo mana, domin daga nan abinci bakin ƙofar masallaci ko cikin masallaci, an san wani bawan Allah ya kawo shi matsayin sadaka. Eh? Faƙala, sai Umar ya ce barakallahu fi, Allah shi albarka ga wannan abincin. Wa fi man jalabahu ilaina, haka Allah shi albarka ga wanda ya kawo abincin nan zuwa gare mu, ilaina ko aw alaina, wacce yayi amfani da ita, shakkar rawi, marwayacin yayi shakka. Sai Umar yayi addu'a, duk wanda an ka ba kyauta ko sadaka to haƙƙi ne gare shi yayi addu'a, Allah ya saka da alheri.
Shine da Umar ya gano dai wani bawan Allah ya kawo, sai ya ce Allah ya sa mu wannan abincin albarka, kuma Allah shi albarka ga wanda ya kawo shi. Faƙala lahu ba'dul ladhina ma'ahu, sashin waɗanda a tare, wani da cikin waɗanda a tare da Umar sai ya ce, ya amiral mu'minina, ya sarkin musulmi, qadih to kira wannan abincin ɓoye shi an kai, ba a je yau bace. Kenan wani mai ɓoyon abinci ya ɓoye shi, shi na cikin abin da ya ɓoye ya ɗauko ya kawo sadaka wannan. Eh? Ƙala Umar ya ce, wa man ihtakarahu, wane ne ya ɓoye shi? Ƙalu sun ka ce ihtakarahu Farrukh. Farrukh bararren bawan Usmanu dan Affana. Wa fulanun da wane nan an ɓoye sunansa, maula Umar ibn al-Khattabi, bararren bawan ka kenan, bayan ku manya da Farrukh bawan Usmanu da wane bawanka su da ɓoye abincin nan. Fa arsala ilaihima, sai Umar ya aika ce a je a kira su. Fa atayahu, sai su biyun sun ka zo ma Umar. Faƙala, sai Sayyidina Umar ya ce, ma hamalakuma, me ya ɗauke ku alahtikari kuma da amal musulmi, kun ka ɓoye abincin musulmi, abincin da musulmi ke buƙata kun haka kun ka ɓoye, me ya ɗauke kun kai haka nan? Ba ku san laifi ba ne ɓoye abinci? Ƙalu sun ka ce, ya amiral mu'minin, ya sarkin musulmi, nashtari bi amwalina, abincin nan muna saye ne da dukiyoyinmu, wani bi'u mu sayar. Kenan su ga ganin su ba laifi ba ne, to ai da kuɗinmu mun ka sayi, mun ka kai mun ka aje, ran da ta milo muna mun ka ga dama sai mu ɗauko mu sayar, me illa ciki? Su ganin su babu matsala ko? Faqala Umar radiyallahu anhu, sai Sayyidina Umar yadda Allah tabbata gare sai ya ce, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganin babu illa ko? To akwai illa. Naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kula yana cewa, man ihtakara alal muslimina da'amahum, duk wanda ya ɓoye ma musulmi abincin su, ya ɓoye shi har yayi tsada sannan ya fitar ya sayar, darabahu Allah bil jazami, Allah zai buga mai kuturta, wal iflas, da talauci. Duk wanda ya ɓoye abincin musulmi sai ya yi tsada ya fitar ya sayar, to Allah zai buga mishi kuturta wal iflas. Iflas shine adamul falas, adamul falas, rashin kuɗi, kamar muflis wanda baya da kuɗi ko. Atadaruna manil muflis? Qulna al muflisu fina man la dirham lahu wala mata. Falas shine kuɗi, to al muflis wanda baya da kodari shine iflas, rashin kuɗi, tsiya kenan ko. Duk wanda na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ke ɓoye abinci akan musulmi sai yayi tsada ya fitar ya sayar, to darabahu Allah bil jazam, Allah zai buga mishi kuturta wal iflas da talauci. In dai boyon abincin da yake yana yi ne domin ya tara dukiya ko, to yayi maraba da talauci, ana mai albishir da talauci. Faqala inda zalika Farrukh, to ɗaya da cikin su shi Farrukh bararren bawan Sayyidina Uthman yana jin haka, shi kan sai tsoron Allah ya kama shi, sai ya ce, ya amiral mu'minin, ya sarkin musulmi, fa inni uahidullah, ni ina wa Allah alƙawari, wa uahiduka, kuma ina ma alƙawarin Allah a'uda, ba zan sake koma fi tikari da amin abadan, ga ɓoye abinci ba har abada. Kenan ya nuna ko da yake ɓoye bai san hukuncin ba. To yanzu da ya ji wannan hukunci, ga abin da manzon Allah ya ce, duk mai ɓoye abinci musulmi sai ya yi tsada ya fitar ya sayar, Allah zai jarabta da kuturta da talauci. Ya ce to na yi ma Allah alƙawari, kuma kai ma sarkin musulmi na yi ma alƙawarin dai yau ilal abadi ba ni sake ɓoye abinci. Fatahawwala ila Misra, ƙarshe ma ya bar garin, ya bar Madinan, ya koma Masar ya zaman ninai, ya canza sana'a. Kun ji wannan? Wa amma maula Umar, amma shi mai taurin kai bararren bawan Umar, faƙala ya ce, nashtari bi amwalina, don me muka bari? Muna saye ne da dukiyoyin wani bi'u mu sayar. Me ma'anar wannan magana tashi? Kenan shi wallahi kowa bai hana mai tunda da kuɗi ne ya saye, kenan shi ba zai daina ba. Fazama Abu Yahaya, Abu Yahaya al-Makki, ba can ya ce anil Haytham ibn Rafi'an an Abi Yahaya al-Makki ba? To Abu Yahaya al-Makki ɗaya da cikin marwayatan, fazama sai ya riyanta annahu ra'a maula Umar, cewa ya ga wannan bararren bawa na Umar da ya ce shi ba zai daina ɓoye abinci ba, ya gane shi majazuman, ya koma kuturu, Mashduhan, wanda an ka karya ma awazu. Mashduhan, kamar mashduhan ra'asi, wanda an ka famface ma kai. Mashduhan, duk wani abu wanda Allah kwasashe wanda an ka karya shine shadahu. Kaga yanzu in bancin kai, mai Allah kwasashe ga jikin mutum? Awazu. Na gane shi an jarabce shi da kuturta da kuma ciwon haƙarƙari. Rawahul Asbahani hakaza, babban malami al-Asbahani ya ruwaito shi kamar haka cikin wani littafi nashi, At-Targhib wa Tarhib. Warawa Ibn Majah, haka Imamu Ibn Majah shi ma ya ruwaito al-marfu'a minhu faqat, marfu'i na hadisin kawai. Ina marfu'i yake? Cewar da Umar ya yi sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya qulu, wannan maganar ta manzon Allah ita dai Ibn Majah ya ruwaito, kenan bai ruwaito kissar ba. Muna tare? Sun ruwaito ta ne an Yahya ibn Hakimin, haddathana Abubakar al-Hanafi, haddathana al-Haytham ibn Rafi'in, haddathani Abu Yahya al-Makki, wa hadha isnadun jayyidun muttasilun. Hafizul Munziri rahimahullah ya ce wannan isnadi kun da ji yadda yake ko? To wannan isnadi isnadi ne mai kyau muttasili, babu inqita'i ciki ne. Warwatu thiqatun, marwayatansa amintattu ne. Yaya za a yi zan amintattu? Wa qad unkira alal Haytham, amma an musanta ma Haytham. Ina Haytham yake? Shi asalin hadisin wa anil Haytham ibn Rafi'in, an musanta ma Haytham riwayatuhu li hadha al hadith, riwayar saga wannan ruwayat, an musanta mai ruwaitu wannan hadisin da yayi ma kaunihi thiqa, duk da kasancewar sa thiqa. Shi Haytham ibn Rafi'in asalin sa thiqa ne, amma malaman hadisi sun musanta mai, yaya bayan kana thiqa kake ruwaito hadisi daga mutum da ifi? Wanda ya karbo gare shi an Abi Yahya al-Makki, to shi majhuli ne, majhulul hal. To yanzu Hafizul Munziri rahimakallahu, hadisi da majhulul hal ya zaka ce hadha isnadun jayyidun muttasilun warwatu thiqatun, ga majhulul hal cikin isnadi, ya isnadi da majhul yake zama jayyidun jayyidun? Kaga kuskure kenan ko? To akan wannan Abu Yahya al-Makki da a cikin isnadi wanda yake majhuli ne, sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kun ji wannan ko? Sai hadisi na gaba ya ce wa an Mu'adhin radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul bi'sal abdul muhtakiru in arkhasa Allahu al-as'ara hazina wa in aghlaha fariha. Kaji mugu. Wa fi riwayatin in sami'a bi rukhsin sa'ahu wa in sami'a bi gala'in fariha. ذكره رزين في جامعه ولم أره في شيء من الأصول التي جمعها، إنما رواه الطبراني وغيره بإسناد واهن. Wannan hadisin shi kuma ya ce an karɓo shi daga Mu'az dan Jabal kenan, yadda Allah tabbata gare shi. Mu'az ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa bi'sal abdul muhtakir, tir da bawa mai ɓoye abinci sai yayi tsada ya fitar ya sayar, tir da shi. Ashe kenan duk wanda an kai tir da kai, abin kware kai ko mugun abu? Mugun abu. Tir da bawa mai ɓoye abinci. In arhasallahu al'as'ara, in Allah ya sauƙaƙa farashi, hazina, sai ya yi baƙin ciki. Duk wanda ya ɓoye abinci, me a hikima ɓoye abinci? Saboda ya tsada. Shi kullum addu'a ta Allah ya sa ya tsada. Bai ƙi buhu ya koma 30,000 ba. Eh, kaga abin ga ɗan bakar zuciya. To shine ya ce in arkhasallahu al-as'ar, in Allah ya sauka farashi, al-as'ar jam'in sa'irun, sa'irun shine farashi, ƙimar abu. Eh, in Allah ya sauka farashi, ya sa farashi yayi sauƙi, abincin ya sauko, hazina, sai ya bakin ciki. Ba haka na amma manufa ta ba. Wa in agalaha, in kuma Allah ya sa farashi yayi tsada, abin yayi tsada, fariha, sai yayi farin ciki. Don haka wannan mai neman mu mutane alheri ne ko wanda abiye da su da shari? Kaga shari ya kullum abin da yake so dai abin yayi tsada.
Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya ya ce in sami'a bi rukhsin, in ya samu labarin abinci yayi rangwame, yayi sauƙi, sa'ahu, wannan sauƙin da abinci ya sai ya bata mishi rai. Wa in sami'a bi gala, in ya ko ya samu labarin abincin yayi tsada, fariha, a dada sai ya farin ciki, ya samu wanda ya kaso, buƙata ta biya, za a ci ƙazamar riba. Ya matsar da musulmi. Kaga ashe wannan kenan yana da manufar ƙwarai ga al'ummar musulmi? Baya da. To ya za mu yi da hadisin mu na jiya, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi? Kaga kenan duk mai ɓoye abinci sai yayi tsada, imani ne ba cikakke ba ne. Don shi kullun shi abin da an ka ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair, ko? To shi kullun sharri ya kawo mutane fata, abinci yayi tsada, yayi tsada, da buhun gero ya kai 30,000, don suna nan ya ajiye cikin suto. Eh? Zakarahu Ruzain, babban malami Ruzain ya ambaci wannan hadisin fi jami'i, cikin littafinsa. Hafizul Munzir ya ce walam arahu, amma ban ga wannan hadisin fi shay'in min al-usul, cikin kome na manyan littafai ba na hadisi, allati jama'a, waɗanda ya tara. Inna ma rawahu Dabrani, kawai Imamu Dabrani ya rawaito shi wa gairu, da waninsa, bi isnadin wahin, da isnadi mai rauni. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne mai rauni kuma ƙwarai. Don me? Domin cikin isnadinsa akwai wani nan da ake kira Sulaiman ibn Salama al-Khaba'iri, al-Khaba'iri bil kha'i, Sulaiman ibn Salama al-Khaba'iri. Wannan al-Khaba'iri matrukul hadith ne. Ina fatar kun fahimta. To kaga ga matrukul hadith cikin isnadin, sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne munkar. Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci. Yau dai na haɗa mu ko guda ba mu da na ƙwarai. To iyaka mu karanta mu wa annabi salati mu wuce. Sai hadisi na gaba, Allah ji wanda ya jere su. Allah shi gafarta mishi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Umama radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ahlul madaini humul hubasa fi sabilillah, fala tahtakiru alaihimul aqwata wala tughallu alaihimul as'ar, fa inna man ihtakara alaihim da'aman 40 yawman thumma tasaddaqa bihi lam takun kafaratan lahu. Dhakarahu Ruzainun aidan wa lam ajidhu. Duk hadisan Ruzain ne. Hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga Abu Umama Albahili kenan ko, yadda Allah tabbata gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ahlul mada'in, mutanen birane, almada'in jam'i ne na Madina, birni, mutanen birane, humul hubasa'u fi sabilillahi. Asalin hubasa'u, Imam al-Albani ya ce duk inda hadisin ya zo ba hubasa'u an ka ce ba, hubusun an ka kawo. Humul hubusu fi sabilillahi. Hubus jam'i ne na habis. Habis ala wazni fa'il, amma yana da ma'anar maf'ul, mahabusun. Habasa, me habasa? Tsarewa, madalla. Humul hubusu, ahlul mada'in, mutanen birane, humul hubusu, su ne waɗanda an ka tsare. Hubusu ai almahabusuna kenan. Su ne waɗanda an ka tsare fi sabilillahi, cikin ɗaga kalmar Allah. Sadda duk an kai gangamin jihadi, su wane ne ke fita? Mutanen birni. Da kika samu ƙauyawan da ke fita wurin jihadi. Mutanen birane su ne waɗanda an ka tsare domin ɗaga kalmar Allah, domin fita wurin jihadi. Fala tahtakiru alaihimul aqwa, don kakku ɓoye abinci gare su har sai yayi tsada. To yanzu wanda annan bai da aiki illa fita wurin jihadi na kalmar Allah, don Allah duk abin da zai cutar da shi ko zai sa shi cikin matsala ya kamata a yi shi? To shine an ka ce fala tahbisu alaihimul aqwata. Aqwa jam'i na qutun, abinci. Don kada ku ɓoye abinci gare su, abintoci. Me jami'in abinci? Abintoci ko abinciccuka, wanne ne ya fi? Abintoci. Don haka to tun da dai sun ba da rayuwa, sun tsare kansu, ba su da komi illa jiran a yi gangamin jihadi su tafi wurin jihadi. To fala tahtakiru alaihim alaqwa, kar ku tsare abintoci gare su.
Ku ɓoye abinci sai yayi tsada, kar ku ɓoye musu abinci. Wala tugallu alaihim al-as'ar, sannan kada ku sanya farashi yayi tsada. Al-as'ar jam'in sa'irun, sa'irun shine farashi, gala kuma tsada. Wala tugallu alaihim al-as'ar, kada ku sanya farashi yayi tsada gare su. Don Allah, duk yadda za a yi a sauƙaƙa musu abinci a yi, amma kada a sa yayi tsada gare su. Fa inna man ihtakara alaihim ta'ama, ku sani lalle duk wanda ya ɓoye abinci gare su 40 yawman, kwana 40, thumma tasaddaqa bihi, sannan daga baya ya ɗauko yayi sadaka da abincin nan, lam takun kaffaratan lahu, sadakan nan da ya ba za ta zan kaffara zunubin da ya ɗauka ba. Kenan duk wanda ya ɓoye ma mutane abinci har kwana 40 da nufin sai yayi tsada, daga baya ya ɗauko abincin gaba ɗaya kada ya sayar, ya yi sadaka da shi, ladar da zai samu ba za ta kankare mai zunubin da ya ɗauka ba. To duk wanda zuciya ta mutu har yake iya ɓoye abinci, yana iya yin sadaka da shi? A ina magana sadaka shi, tun da shi kullum matsuwa yake fata ga jama'a. Dama annabi ya faɗi, la yahtakiru illa khati'un, ba mai ɓoye abinci sai mai laifi. Dama sai ka saba da laifi, zuciyar ta yi tsatsa, ta rine gaba ɗaya, zunubi ya rine, sannan haka iya ɓoye musulmi abinci. Amma masu imani kam, ku diba Abdurrahman ibn Auf, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yarda Allah tabbata gare shi. Ba shine babban dan hamshaki dan kasuwa ba cikin sahabbai? In ya aiki yara ne an ka tai an ka yi fataucin abinci, in an ka zo da abinci Madina, sai ya sa a yi shela, duk wanda an mabukaci wanda baya da kuɗin saye ya zo, an kawo abinci. Talakawan Madina su zo a auna musu, ‘yan an ka auna musu abin da ke isassu, sannan abin da ya rage ya sayar, kuma cikin hikimar Allah ya ci riba. Shi yasa gashi multimillionaire, gashi da certificate ta aljanna ga hannunsa, yana cikin asharatul mubashsharuna bil janna. Haka ba irin waɗannan lalatattun 'yan kasuwa masu wa mutane fata a matsu ba dai. Yan aka kawo motar doya, in wata tattaho ba a sauke ta sai wannan ta ƙare, don ka abu ya sauƙi. Wanda ba ku son sauƙi ga al'ummar manzo Allah, kuma ba za ku ga sauƙi ga harkar ku ba. Duk yadda hake da bayan Allah, haka nan Ubangiji waɗannan bayan zai zama da kai. Kaga wai saboda keta, yan aka kawo mota ko ta doya ko ta ayaba ko ta menene, to ba a jidda ta biyu sai ta farko ta ƙare. Don me? Don yan an ka jidda ta biyu ta yi yawa, kaga dole farashi ya sauko. To su ko ba su saukowar farashin, to ku kashe mutane. Allah shi hore muna abin sayi. Kaji ya ce to du fa inna man ihtakara alayhim da'aman, duk wanda ya ɓoye abinci gare su 40 yawman, yini 40, thumma tasaddaqa bi, sannan ya zo yayi sadaka da abincin, lam takun kafaratan lahu, sadakan nan da ya ba za ta zan kafara ga zunubin da ya ɗauka ba, ba za ta goge mai laifin da ya ɗauka ba. To ina ga in bai yi sadaka ba kuma ya sai da tsada, kaga min babu aula ko? To zakarahu Ruzainu aidan, shi ma wannan Ruzain ya fitar da shi, walam ajidu, ban same shi cikin littafan hadisi manya ba. Haka dai shi ma wannan hadisi dai duk irin yan uwa ne, shi ma hadisi ne da ifi. Cikin isnadinsa akwai wani na Hammad ibn Abdurrahman. Shi wannan Hammad ibn Abdurrahman malamai sun kace munkarul hadisi ne, shi yasa an kace wannan hadisi hadisi ne munkar. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairata wa Maqil ibn Yasar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala yuhsharul hakiruna wa qatalatul anfusi fi darajatin. Subhanallahi, daɗa kun kai ga wanda kuka so. Wa man dakhala fi shay'in min si'ril muslimina yugallihi alaihim kana haqqan ala Allah an yu'adhibahu fi mu'dhamin nari yawm al-qiyamah. Subhanallah. Dhakarahu Ruzainun aidan wa huwa mimman farada bihi Muhannam na Yahya an Baqiyat ibn al-Walid an Sa'id ibn Abdul Aziz an Makhulin an Abi Huraira. Wa fi hadha al-hadithi wal hadithain qablahu nakaratun zahira, wallahu a'lam. Subhanallah. Hadisin mu na gaba ya ce an karɓo shi daga sahabbai guda biyu, Abu Huraira da Ma'aqil dan Yasar, yarda Allah tabbata gare su, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce yuhsharul hakiruna, za a tayar da masu ɓoye abinci sai yayi tsada, su ne hakiruna. Eh, Za a tayar da masu ɓoye abinci har yayi tsada wa qatalatul anfus, da masu kashin rayuka, za a tayar da su fi darajatin, daraja, matsayi guda gobe kiyama. Kenan kamar hadisin na cewa da masu ɓoye abinci har yayi tsada da bandits su Bello Turji, to duk wuri guda, matsayi guda za a tashe su gobe kiyama. Waɗancan sun sa makamai sun kashe mutane. Sun kashe mutane ko ba su kashe ba? Sun kashe. Su ko waɗanga sun ɓoye abinci sun kashe mutane da yunwa. Me bambancin su? Duk guda ne. Don haka za a tashe su matsayi guda gobe kiyama, da masu ɓoye abinci sai ya yi tsada da bandits masu kashe mutane. Kun ji wannan? Sai ya ci gaba da cewa man dakhala fi shay'in, duk wanda ya shiga cikin wani abu min sa'iril muslimina, na farashin musulmi, ya shiga ya fita ya sa hannunsa don farashi yayi tsada, yugallihi alaihim, ya sa farashin yayi tsada ga musulmi, kana haqqan ala Allah, ya kasance haƙƙi ga Allah an yi azabahu, ya azabtar da shi, fi mu'zamin nari, cikin mafi girman wuta, yawmal qiyamati, ranar kiyama. Sai an dibi wuta babba sai a jefa shi ciki da shi da ribar da ya ci ko. Don haka mai amfanin ribar? Zakarahu Ruzainun aidan, shi ma wannan Ruzain, yau dai ranar Ruzainu ce, kuma duk bai ruwaito mana abin ƙwarai ba. Wa huwa mimman farada bihi Muhannam na Yahaya. Wannan hadisin yana cikin abin da Muhannam na Yahaya ya kadaita da shi, ya karɓo shi an Baqiyat ibn al-Walid. Da shi Muhannam na Yahaya da Baqiyat ibn al-Walid duk da ifai ne. Shi ko Baqiyat ibn al-Walid da ifi ya karɓo an Sa'id ibn Abdul Aziz an Makahulin an Abi Hurairata. Wa fi hadha al-hadith, sai Hafizul Munzir ya ce cikin wannan hadisin wal hadithain qablahu, da hadisai biyu da na gabace shi, nakaratun zahiratun, akwai nakara bayyananniya qarara, wallahu a'lam. Ma'ana duk dai ba su inganta ba. Shi ma wannan hadisi ne munkar. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai dai Imamul Albani cikin da ifut targhib ya ce wannan hadisi hadisai biyu ne Hafizul Munziri yayi kuri yawa maja ya maishe su hadisi guda. Bangare na farko shi ya tabbata daga Abu Huraira cewa yuhsharul hakiruna wa qatalatul anfus fi darajatin, full stop. Hadisi guda ne. Bangare na biyu, wa man dakhala fi shay'in min sa'iril muslimina, shi ko wani hadisi ne ga yanan zai kawo shi, sai yayi kuskure yayi majace da hadisin Abu Hurairah mai shi su guda. Wannan hadisi wa man dakhala fi shay'in bai da alaka da wanda ya gabace shi, hadisai biyu ne daban-daban. To shi wancan na farkon yuhsharul hakiruna wa qatalatul anfus fi darajatin hadisi ne munkar, bai tabbata ba. Muna tare? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa anil Hasan qal thuqila Maqilum ne yasarin fa ata. To kaji shi yasa ya kama Maqilum ne yasarin can ya ce wa Abu Huraira, ga hadisin Maqilum ne yasarin nan. Thuqila Maqilum ne yasarin radiyallahu anhu fa atahu Ubaidullah ibn Ziyad, ba Abdullah ba, Ubaidullah bit tasgiri. Fa atahu Ubaidullah Ibn Ziyad radiyallahu anhu. In ya ce radiyallahu kamar yana nuna Ubaidullah Ibn Ziyad sahabi ne, alhali kun ba sahabi ba ne. Eh, fa atahu Ubaidullah Ibn Ziyad rahimahullahu ta'ala ya'uduhu faqal hal ta'lamu ya Ma'aqil anni safaktu daman haraman? Qala la a'lamu. Qala hal alimta anni dakhaltu fi shay'in min as'aril muslimina? Qala ma alimtu. Qala ajlisuni. Thumma qala isma ya Ubaidallah hatta uhaddithuka shay'an ma sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam marratan wala marrataini. Sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu man dakhala fi shay'in min as'aril muslimina liyughliyahu alaihim kana haqqan ala Allah tabaaraka wa ta'ala an yuqidahu bi mu'dhamin minan nari yawm al-qiyamah. Qal anta sami'tahu min rasulillahi? Qala na'am, ghayra marratin wala marratayn. Rawahu Ahmad wa Tabarani fil Kabir. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Hasan al-Basri. Hasan al-Basri tabi'i ko? Allah shi mishi rahama. Qala Hasan al-Basri ya ce thuqila Maqil ibn Yasarin, rashin lafiya yayi nauyi ga wannan sahabin Ma'aqil ɗan Yasar. Ma'aqil ɗan Yasar sahabi ne. To.
Rashin lafiya ya yi mai nauyi, an jarabce shi da rashin lafiya, rashin lafiya ya yi nauyi. Muna tare? Fa'atahu Ubaidullah Ibn Ziyad, sai gwamnan su Ubaidullah, gwamna ne, kaga shugaba ne. Sai Ubaidullah Ibn Ziyad sai ya zo mishi, ya'uduhu, domin ya duba shi. Kaga sannan shugabanni suna kula da talakawa. Eh? Faƙala, ba yanzu da an ka samu shugabanni tsoron talakawa ba, ba su hulɗa da talakawansu. Faƙala, da shi gwamna ya zo inda wannan sahabin, sai gwamnan ya ce masa sahabin, hal ta'lamu ya Ma'aqil, ya kai sahabin manzon Allah Ma'aqil ibn Yasarin, ka san anni safaktu daman haraman, na taɓa zubar da wani jini na haram? Gwamna ne ke neman shaida ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi. Shi ku ka san sahabbai ba a mugu mugu da su, waɗin gaskiya suke yi, ko ba su rufa rufa. Sai ya ce, gwamna ya tambayi wannan sahabin, ya kai sahabin annabi Ma'aqil, ka san cewa na taɓa zubar da wani jini na haram? Zama na gwamna na taɓa amfani da kujera ta nisa an ka kashe wani ko an ka zubar da jinin wani? Qala la a'lamu. Sai wannan sahabi ya ce, a gaskiya ban taɓa sani ba. Kaga ashe ya nuna gwamnan na ƙwarai ne, ba irin na yanzu ne da in saɓani ya sa ya ce a ce a kashe ka cikin dare, ya ɗauko ma hayar killers ko ya tura ma area boys. Eh? Ya ce la a'lamu, ban sani ba, ni kan ban taɓa sanin ka zubar da jinin wani ba. Ƙala, gwamnan ya sake tambaya ta, ya ce hal alimta, ka san anni dakhaltu, cewa na taɓa shiga fi shay'in, cikin wani abu, min as'aril muslimin, na farashin musulmi, na taɓa sa hannuna ga ƙayyade farashi na musulmi? Ƙala, wannan sahabin ya ce ma alimta, shi ma ban sani ba. Kaga ashe jama'a, ƙayyade farashi ba aikin gwamnati ba ne. Ƙayyade farashi, abin da ake kira price control da turanci ko, ba aikin gwamnati ba ne. Wa ke ƙayyade farashi? Allah. Wata rana abubuwa sun yi tsada zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kayan abinci ya yi tsada zamanin annabi. Sai sun ka zo sun ka iska mai, sun ka ce, ya Rasulallahi, gala si'iru, ya manzon Allah, farashin abubuwan abinci ya yi tsada, sa'ir lana, ka sa muna farashi ya manzon Allah. Ma'ana suna neman ya ƙayyade abu kaza a sai kaza, price control dai, eh, wanda gwamnati ka yi lokaci bayan lokaci. Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah huwal musa'ir, Allah shine mai ƙayyade farashi. Albasitu shine mai shimfiɗa arziki, alƙabidu mai riƙe arziki. In Allah ya yi ruwan sama an ka samu wadatar abinci, sai ka ce mai 'yan kasuwa masu yadda abinci su rage abinci, gashi nan baje-baje ko ina cikin kasuwa, ai dole ya sauƙi. To duk yadda ka so a yi sauƙi kuma an samu matsala ga shekara ba a yi wadatar abinci ba, akwai yadda za a yi kuma abinci ya sauƙi? Don haka ashe kenan Allah shine mai sa farashi. Ina fatar kun fahimta. To shine gwamnan ya nemi shaidar sahabi, ya ce ka taɓa sanin na taɓa shiga cikin wani abu na ƙayyade farashi ga musulmi? Ƙala, sahabin nan ya ce ma alimta, ban sani ba. Ƙala, sai sahabin nan Ma'aqil ibn Yasarin sai ya ce ajlisu ni, ku tayar da ni zaune. Kaga yana kwanci kenan ko dama rashin lafiya ya mai. Gwamna ya zo dibi ne, sai sun ka zaunar da sun maƙala ya ce isma ya Ubaidallah, duk Ubaidu ne ba Abdu ba, ka saurara ya kai Ubaidullah, hatta uhaddithuka shay'an, ya kai gwamna, har in baka labarin wani abu, ma sami'tuhu min rasulillahi, ban ji shi daga manzon Allah marratan sau ɗaya wala marratin ko sau biyu ba. Kenan na ji shi marra ba da marra daga manzon Allah sallallahu alaihi, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba na ji shi daga annabi. Me ka jiya? Yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man dakhala, duk wanda ya shiga fi shay'in, cikin wani abu, min as'aril muslimin, na farashin musulmi, yasa hannunsa ta yadda fa liyughliyahu alayhim, domin ya sa tsada ga farashi akan musulmi, ya sa farashi yayi tsada, yayi kutun kutun, ya sa hannunsa yadda farashi zai tashi, to kana haqqan ala Allah tabaraka wa ta'ala, ya kasance haƙƙi ga Allah tabaraka wa ta'ala, an yuqidahu, ya zaunar da shi, bi uzmin minan nar, ga babban wuta, yawmal qiyamati, ranar kiyama. Sai an dibi wuta babba mai girma, ko kuma bi maq'adin mu'zamin minan nari, wani wuri mai girma cikin wuta, ko a zaunar da shi cikin babban wuta, Ko a zaunar da shi wani wuri mai girma cikin wuta. Duk dai ma'ana wahidun aiko. Ƙala, sai shi gwamnan Ubaidullah Ibn Ziyad ya ce, anta sami'tahu min Rasulillah ya Ma'aqil, kai ka ji wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ƙala na'am, ya ce ƙwarai kuwa, gaira marratin, ba sau ɗaya ba, wala marratin, ba sau biyu ba. Na ji shi sau da yawa manzon Allah yana faɗin haka nan. Sai ya ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito cikin littafin sa Al-Musnad, wa Tabarani, da Imam Tabarani shi ko cikin littafin Kabir, cikin littafin sa Mu'jamul Kabir, sunan ruwaito wannan hadisin. Sai dai wannan hadisi hadisi ne da ifi. Menene illar sa shi ko? Cikin isnadin akwai wani nan Zaid ibn Murra. Zaid ibn Murra majhuli ne, ina fatar kun fahimta. To akan sa an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Wal Awsat, haka Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin cikin littafin sa Mu'jamul Awsat, illa annahu qala, sai dai riwayar da ya kawo cikin Awsat ga yadda ya ce, kana haqqan Allah tabaraka wa ta'ala, duk wanda ya sa hannunsa yayi sababiyar tashin farashi ga musulmi, farashi yayi tsada ga musulmi, farashin kaya yayi tsada ga musulmi, to ya kasance haƙƙi ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala an ya qadhifahu, ya jefa shi fi mu'zamin nar, cikin wuta mai girma. Subhanallahi. Kaga waccan riwaya ta farko ya ce haƙƙi ne ga Allah ya zaunar da shi cikin wuta mai girma. Wannan riwaya ta biyu kuma ya ce haƙƙi ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefa shi cikin wuta mai girma. Allah ya tsare mu. Wal Hakim, haka Imam Hakim shi ma ya rawaito hadisin muktasara, amma a taƙaice. Walafzuhu qala, ga yadda lafazin Hakim yake nan, ya ce man dakhala, duk wanda ya shiga, fi shay'in, cikin wani abu, min as'aril muslimi, na farashin musulmi, ko yuguli alaihim, yassa farashin yayi tsada gare su, duk wanda yayi sababiyar tashin farashi, farashi yayi tsada, to kana haqqan alallah, ya zan haƙi ga Allah an ya qadhafahu fi jahannama, ya jefa shi cikin jahannama, ra'asuhu asfaluhu, kuma za a jefa shi upside down, kansa shine ƙasa, ƙafafu suna sama. Kaga upside down kenan ko? Rawahu kullum, duk waɗannan malaman da Ahmad da Ɗabarani da Hakim, ba su ya ce sun karoito hadisin ba, to dukkansu sun ruwaito shi an Zaid ibn Murra, daga Zaid ibn Murra, an al-Hasan, shi ko shi ya karbo daga Hasan al-Basri. To Zaid ibn Murra dama shine illar hadisin, majhulul hali ne. Wa qala al-Hakim, Hakim ya ce sami'ahu Mu'tamir ibn Sulaiman wa ghayruhu min Zaidin, da Mu'tamir dan Sulaiman da waninsa sun ji wannan hadisin daga Zaid ibn Murra majhuli. Qala al-Hafiz al-Mumli, Hafiz mai yin shifta, Hafiz al-Munziri kenan, ya ce, Allah shi mai rahama, ya ce wa min Zaid ibn Murra wa man duna Zaid ibn Murra, tsakanin man da Zaidu akwai duna, ya ƙetare bai kawo ba. Wa man duna Zaid ibn Murra, waɗanda abbayan Zaid ibn Murra, farwatuhu, marwaitan hadisin, kulluhum, dukkansu, thiqatun, amintattu ne. In ka cire shi Zaid ibn Murra ɗin, waɗanda na zo baya ne duka, to marwaitan duka amintattu ne, ma'arufuna, kuma sanannu. Gairu, in bancin shi Zaid ibn Murra, fa inni la a'rifuhu, shi ma Hafizul Munzir ya ce bai san shi ba. Kenan in ba a san shi ba ya zan me kenan? Ya zama majhuli. Walam aqif lahu ala tarjamatin, kuma duk littafan da ni bincika na jarh wa ta'dil ban tsayu ga wani malami wani littafi da yayi tarjama Zaid ibn Murra ba. Kaga ya zama majhuli kenan. Wallahu a'lam bi hali, Allah shi ya san halinsa. Mu kenan halinsa ya koyo gare mu. Kaga ya zama majhulul hali. To a kansa an ka da ifantar da wannan hadisi, an ka ce hadisi ne da ifi. Allah ya kara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa ibn Umara radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ihtikaru ta'ami bi Makkah ilhadun. Rawahu Tabarani fil Awsat min riwayati Abdullah ibn al-Mu'ammal. Wannan hadisi shi kuma an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata gare su, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce ihtikaru da'ami, ɓoye abinci sai ya yi tsada a fitar a sayar, bin Makkata, a garin Makka, ilhadun, ilhadi ne, nau'i ne na ilhadi. Me ilhadi? Karkatar da gaskiya, kamar yadda Allah ke cewa wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Duk wanda yayi nufin karkatar da gaskiya cikin garin Makka, duk wani abu wanda ya karkace ma gaskiya, Ko da ka yi nufin aikata cikin garin Makka, to za mu ɗanɗana mishi azaba mai zogi, azabar wuta kenan. To ɓoye abinci sai ya yi tsada a fitar a sayar cikin garin Makka ilhadi, nau'i ne na ilhadi. Rawahu Ɗabrani, kaga ilhadi kuma babban laifi ne. Imamu Ɗabrani ya rawaito fil Awsat, cikin littafin sa Mu'jamul Awsat, min riwayat Abdullahi ibn al-Mu'ammal, daga riwaya Abdullahi dan Mu'ammal. To shi Abdullahi ibn al-Mu'ammal shine illa hadisin, mutum ne da ifi shi Abdullahi ibn al-Mu'ammal. To a kansa an ka da ifantar da wannan hadisin, shi ma an ka ce hadisi ne da ifi ko kuma munkar ma. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To sai hadisi na ƙarshe yau insha Allah ta'ala, kuma na ƙarshe cikin wannan babin, yace wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man ihtakara hukuratan yuridu an yugali biha alal muslimina fa huwa khati'un wa qad bara'at minhu dhimmatullah. Rawahu al-Hakim min riwayati Ibrahim ibn Ishaqa al-Gasili wa fihi maqalun, wallahu a'lam. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Abu Huraira, yadda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce manihtakara, duk wanda yayi ihtikari. Me ihtikari? Ɓoye abinci har yayi tsada ko sannan a fitar a sayar. Duk wanda ya ɓoye abinci har yayi tsada, hukuratan, ɓoyewa kuwa, ɓoyewa kuma, ɓoyewa kuwa, duk wanda ya ɓoye ɓoyewa, yuridu an yi gali biha alal musulmi ne, yana nufin ya sa tsada da shi akan musulmi, fa huwa khati'un, to mai laifi ne. Me ma'ana fa huwa khati'un? Ai fa huwa athimun, asil lillahi, mai sabon Allah ne. Bata tsaya nan ba kuma, wa qad bara'at minhu dhimmatullahi, kuma amincin Allah ya baranta da gare shi. Amincin Allah, amincin da Allah ya alkawarin ba bayansa muminai, ya ba su kariya, ya taimaka musu, to wannan ba da shi ba, an cire shi daga wannan list. Shine ma'ana wa qad bara'at minhu dhimmatullah, amincin Allah ya baranta daga gare shi. Rawahu al-Hakim, Imamu Hakim ya rawaito shi min riwayat Ibrahim ibn Ishaqa, daga riwayat Ibrahim dan Ishaqa al-Gasili, jikan wanda mala'iku sun kawa wanka, shine Gasili. Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda mala'iku sun kawa wanka. Wane ne shi? Ana kira ne Gasilul Mala'ika. Mi suna ne? Hanzala. Madalla, Hanzala. Menene labarin Hanzala? To shi wannan Ibrahim ibn Ishaqa al-Gasili yana daga cikin jikokin sahabin can Hanzala Gasilul Mala'ika, wanda sahabban yan uwa ne ke wa take Gasilul Mala'ika, wanda mala'iku sun kawo wanka. Me labarin shi wannan sahabin Hanzala? An ka ce an kawo mai amarya yau. Yau an kawo mai amarya, sun ni kwana aure da ita. Gobe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira jihadi. Bai yi wankan janaba ba. Yaga in ya tsaya wanka ya saba ma manzon Allah, a hita ba da shi ba, ya saba manzon Allah, ya zan cikin mutakhallafuna. Don haka nan da janaba ya ɗauki takobi ne kawai ya bi manzon Allah. An ka tafi wurin yaƙi, sai ya yi shahada. Ya yi shahada, waɗanda sun ka mutu kuma sai ga ruwan sama, sai an kai ruwan sama. Yana daga cikin waɗanda sun kai shahada, sai an ka ga gebe ya zo from nowhere, sai ya ɗauki gawarsa ana jujjuya ta haka cikin ruwa. To shi ne ake tambaya, to menene? Amma sauran gawawwakin kuma duk na sahabbai da an kashe ba a yi musu haka ba, shi ɗaya an ka wanke da ruwan nan na sama. Ashe mala'iku ne sun kai mai wanka. Bayan an da an ka tambayi matarsa, wani abu ya faru ga mijinki? Ta ce eh, lalle da janaba ya fita, mun sadu, sai ga kiran manzon Allah cewa a fita, yaga in ya tsaya wanka a fita ba tare da shi ya sa manzon Allah, don haka ya fita. An ka ce to shikenan, mala'iku ne sun kai mai wankan janaba. Sai an ka sami shi Gasilul Mala'ika, wanda mala'iku sun kawa wanka. To shi wannan Ibrahim ibn Ishaqa al-Gasili yana da sai abin ya zanta ke gare su, su jikoki ne ana kiransu alga, wanda duka ji Gasili to kenan jikan Gasilul Mala'ika. To sai dai kuma shi wannan jikan Ibrahim ibn Ishaqa da ifi ne ga malaman hadisi.
A kai ne an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To kun ji hadisan mu ko? Kaji na yau dai duk ga sunan wajen ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, banda waɗanda ya kawo sau biyu. Aƙalla hadisi tara, amma babu guda. Babu na ƙware ga iccen kushewa, babu na ƙware ga iccen kabari, in ji mata. Duk da'ifai ne. Amma dai alhamdulillah, waɗanda mun kayo jiya na Ma'amar ibn Abi Ma'amar duk sun inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ihtakara fa huwa khati'un." Lafazi na biyu, la yahtakiru illa khati'un. Wannan waɗannan sun tabbata. To tunda sun tabbata, su a hujja ga malaman musulunci, sun kace ashe kenan ɓoye abinci har yayi tsada. Wasu sun kace ba abinci ɗaya ba, duk wani abu da musulmi ke buƙata ka ɓoye shi sai yayi tsada sannan ka fitar ka sayar, wannan yana nuna babban laifi ne wurin Allah. Allah ya tsare mu. Don haka ka samu in dai sana'a ka kenan, to ka ji sana'a ka bata da kyau, ka canza sana'a. Saboda shi wanda ya ɓoye kaya kullum me ya fatarsa? Fatarsa su yi tsada, musulmi su matsu, sai ya fi suwa ya caɓa. Kaga kullum bai fata alheri ga ganga. To Allah ya sa mana albarka ga abin da muka karanta. Shekaran jiya cikin wannan satin da ya ƙare, wani abu mai ban tausayi da ban tsoro ya faru. Kun san ko menene? Gwamnan Imo ya gayyaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya buɗa mai wasu da cikin ayyukan da ya yi. Buhari kuma ya zo. Bayan ya buɗe ayyukan, cikin jawabin Buhari sai ya faɗi wasu maganganu waɗanda sun ka tadda hankalin 'yan Najeriya. Kila kun ji su ko? Daga cikin maganganun da Buhari ya yi, ga wasu nan na ɗebo, suna da yawa. Amma na ɗan ɗebo word for word, ban ƙara mai kalma ko guda ba, ban rage mai ba. Ga bakinsa na ɗebo wannan maganar cikin jawabin da ya yi Imo wurin buɗin projects. Sai ya ce, "This administration has done extremely well. I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why." To waɗannan kalmomin sun tadda hankalin duk masu hankali. Kun san ma'anar maganat? General Buhari mai ritaya ke cewa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke cewa, this administration, wannan gwamnati, cewa da gwamnatinsa, has done extremely well, ta yi rawar gani, ta yi duk abin da ya kamata. Extremely well, ta taka leda ta bakin 'yan ƙwallo. Wannan gwamnatin ta yi duk abin da ya kamata a ce ta yi, ta yi performing, ma'ana ya zan sa shi da Hausa? Ta yi ƙoƙari sosai, madalla. Wannan gwamnati ta yi ƙoƙari sosai ga yin ayyuka. Sai ya ce, "I have to say it," dole in faɗi haka, because those who are supposed to say it, domin waɗanda ya kamata su faɗi haka, are not saying it, ba su faɗi. I didn't know why, ban san dalilin da yasa sun kama bakin su ba su faɗi ba. Don Allah, wannan babu tausayi? Kaga menene Muhammadu Buhari ke yi? Kuka ne yake yi. Yanzu talla ayyukan gwamnatinsa ne, yanzu duk muƙarraban nan nashi sun wace mai, ma'ana sun wace mishi. Yace, "I have to say, dole in faɗi haka, dole in faɗi cewa gwamnatin nan ta yi abin da ya kamata, ta yi ƙoƙari ƙwarai. Dole in faɗi because those who are supposed to say, domin waɗanda ya kamata su faɗi, are not saying, ba su faɗi." To ina tambayar ku, suwa na yake nufi cewa waɗanda ya kamata su faɗi ba su faɗi? Na kusa gare, madalla, muƙarrabai nai, muƙarrabuna, waɗanda na ci gajiyar wannan gwamnatin. Shi ya san su, ya san irin taimakon da ya musu, ya san irin dafe kan macijin da ya musu na wasa da bindi. Sun kwashe kuɗin 'yan Najeriya, sun yi wadaƙa da dukiyarmu, sun sace mana kuɗi, sun yi abin da sun haga dama. To amma kuma yanzu ga mutane nan suna suka ta cewa gwamnati ta bata yi komi ba, ga ta nan ta zo ƙarshe, ba ta yi rawar gani ba. Maimakon su zo su ba da kariya, to yanzu kuma sun yi shiru. Ba in ji ni ba fa, in ji shi. Yace, "I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why." Waɗanda ya kamata su faɗi haka, su kare gwamnatin, su yayata ayyukan da gwamnati ta yi, jama'a, ba su yi. Don haka dole yanzu jama'a, akwai cin amanar da ya wuce shugaban ƙasa sai ya hito ya tallata ayyukan da gwamnati ta yi da bakinsa?
Ina duk hadiman nan aka ɗauka ana biyan su albashi don su yaya ayyukan gwamnati? Ina duk waɗannan da Buhari maciyatan na waɗan 2050 ko da an kawo maciyata, tantiran maciyata ne, amma yanzu they are running in billions, suna ina? Su yake magana. Those who are supposed to say it are not saying it, and I don't know why. Waɗanda ya kamata su faɗi haka cewa gwamnati ta taka, ta yi rawar ga, ta yi abin da ya kamata, ba su faɗi. Don Allah wannan babu tausayi? Shugaban ƙasa su kutum a ce sai ya zo shi zai tallata gwamnati ne da baki nai. Yau duk su tun bai sauka ba fa. To shi yanzu tun da an zo bakin boda sun yi mai tashin fari, tashin fari aka ko tashin zabbi, sun wace mai ko sun yi mai di sun wace. To ina ga in ya sauka, ko ganin wani kenan bai sake yi. Ina fatar kun fahimta. Sai ni ce to wannan Allah ya nuna muna shi a Allah. Talakawan Najeriya sun ba Muhammadu Buhari amana. Tsakaninku da Allah, ya riƙe amana ko ya ci amana? Ya ci amana. Sun ka zo sun ka fada cikin mawayacin hali, Muhammadu Buhari ya yi kamar bai san da su ba. Sun ka yi tsuwa har sun ka gaji, ya kawo ido ya saba talakawan Najeriya ko? Sai ya ɗauki amanan nan da 'yan Najeriya sun kawo, shi ko ya ba wasu makarrabai ne waɗanda yake gani amintattu. To su ko yanzu ga wannan magana yana nuna sun ci amanarsa. Don haka kenan sun rama mana ko ba su rama mana ba? Sun rama mana. Kaga jaza'an wifaqa. Yadda ya ci amanan mu talakawan Najeriya, shi kuma waɗannan mukarraban nan da ya taimaka su ko sun ci amana ta yi. Shikenan Allah ya rama muna. Akwai sauran magana? Kaga akwai ban tausayi a ce shugaban ƙasa su kutum sai ya zo ya tallata gwamnati ne da kai ne. Waɗanda ya kamata su yi ya ce ba su yi, kun bai san dalilin da yasa ba su yi ba. Tunda in dai kowa ya ƙi su kam, in kowa bai san amfanin gwamnatin gaba, su sun sani. Tunda sun san wanda suke 2015 ko da sun ka hau. Yau ga sunan mutum ne ya zo takara garin su, an kashe ai maciyacin banza, nawa gare ka balle kai, an ka dunguje saboda bai da ko 100. Yau he is running in billions cikin 'yan shekarun ga 7. Jama'a, ya samu ko bai samu ba? To in wata za a faɗa, bai kamata a faɗa tare da shi ba, ya kamata ya ja da baya. An yi manyan gidaje, an yi kamfunna, an yi hotel hotel, an gina manyan makarantun ne, duk abin da aka gina an gina da kuɗin al'umma. Sannan ka yi shiru, ana suka gwamnati ka yi shiru don kada munafukin Allah. Kaga ya nuna muƙarraban Buhari sun zan me? Sun zan munafukai. Dama abin da mun kai mai gudu kenan. Ya aji mutanen kirki, ya jawo mutanen banza. Yanzu don Allah, sannan ku da Injiniya Buba Galadima, da a ce yana tare da Muhammadu Buhari, wacce bala'i za ta sa a kawo yau ya yi shiru ya ƙyale Muhammadu Buhari tallar gwamnati? Injiniya Buba Galadima. Sai an ka aji su Buba Galadima mutanen kirki, sai an ka ɗauko 'yan daudu. To ga yanda 'yan daudu na kai kanan yau sai shugaban ƙasa ya zo ya tallata ayyukan gwamnati ta da baki nai, ya rasa mai tallatawa. Inda Bello ya faɗi a cewa to ai adawa ce, da Bello ya ɗan adawa, to shi ya faɗi da baki nai. Ya ce, "This administration has done extremely well. I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why." Ban damu da turancin ba, kakku damu akwai kure ko babu, ba shi ya dame mu ba. Contents na magana shi ya kamata mu damu da ita. Yau Muhammadu menene yake yi? Kuka ne yake yi, alhini ne yake nunawa. Ya nuna abin kenan yana damunsa. To ina 'yan Buhari nan masu zagin mutane, in ka ce kaza, in ka da kayi magana ka yi nasiha sai a kama zagin ka. Kun zan Buhari ya ce kun zan munafukan Allah, kun ƙyale shi yau shi ɗaya ka talla gwamnati. Ku fito ku kare gwamnati in kuna iya kare ta. Ni ko ni ce abin da yasa sun kai shiru, gaskiya an ba su da. Sun san sun sha barawo yana da bakin magana. To sata sun kai. Da ya musu kai sun ka sace mana kuɗi. To ina barawo ya ga bakin magana? Ga mu mu masu kaya an yi mana sata, ina barawo su buɗe baki su yi magana. To Allah ka shirye she mu, ya samu ya ƙarshen ƙwarai. Kaga tun bata ƙare ba ga yadda abin ya zama. Tun bata ƙare ba. Shi yasa komi za ka yi fake gaskiya. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.